صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa'i Malikin rahimahullahu ta'ala, za mu tashi darasi na 73, babu ushuri ahli dhimma, kitabu zakati, babi na 25. Za mu tashi darasi na 73. Yau muna 5 ga watan 8 1446, 4 ga watan 2 2025. Babu ushuri ahli dhimma, babu magana kan ushiri 1 over 10 da ake karɓa a hannun ahalin zimma idan suna kasuwanci a yankunan musulmi. Lokacin da aka kasa duniya kashi uku, gidan musulmi inda musulunci ke hukunci, Allah ya ce, annabi ya ce, shi ne gwamnati, da kuma gidan kafirai inda suke buga son zuciyarsu, da kuma gidan da aka yarjejeniya da su za a zauna lafiya da su da musulmi, sun yadda cewa za su zauna a ƙarƙashinmu, mu kuma za mu kare musu abubuwa guda biyar. Za mu kare musu addininsu, ba za mu taɓa musu addininsu ba, ba za mu rushe musu addininsu ba, ba za mu ɓata addininsu ba, ba za mu tilasta musu su ba addininsu ba. Sannan za mu kare musu dukiyarsu, za mu kare musu rayukansu, za mu kyakkyawan zamantakewa da su, za mu hulɗa ta kasuwanci har ma da ta auratayya idan ahlul kitab ne. To su kuma muƙabilin wannan abubuwan da za mu musu, za su dinga biyan jizya. Sannan idan za su yi kasuwanci a yankunan mu, su kawo kaya daga ƙasashen su kawo cikin ƙasashen su siyar, to akwai custom duty da za su dinga biya. In sun zo za su biya ka, za su zo su yi kasuwancinsu. Kuma custom duty nan baya wuce 10%, 20% na abin da ka samu na riba. Haka kana da 90, a musulunci yana da 10. Amma akwai inda ake custom duty ma 100%, akwai inda ake 200 ma. 200%. In ka zo da abin miliyan 1, to sai ka biya masa miliyan 2. Akwai inda za ka zo da abin miliyan 1 kuma ka biya masa miliyan 1, kaga 100%. Akwai inda za ka zo da abin miliyan 5, ka sake biya masa ko miliyan 5, 100%. Akwai inda za ka zo da abin miliyan 5, biya masa duty miliyan 10, kaga zama 200%. Ya dangana ga abin da kuma ƙasar da kuma yadda za a shigo da. Bisa wani abin za ka siyo shi mai arha, amma kafin ka shigo kai custom duty, ka kawo shi a mota ka ajiye shi, sai ka ga ya ninka kuɗinsa sau uku. Kuma duk da haka sai ka kaci riba. Yi abin Allah kenan. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أن عمر بن الخطاب كان يأخذ من النبط، yakan karɓa daga nabti, min alhiddati wa zaiti. Su yan kasuwa ne su nabati din, to sukan kawo hinda, suna kawo alkama, wa zaiti, suna yin safaran mai, suna da lasisin shigo da mai, suna da lasisin shigo da alkama. To amma nawa suke biya? Nisful ushri. Sai Umar ya ce tunda ba mu da mai din, ba mu da alkama, to su biya 1 bisa 20 maimakon 1 bisa 10. 5% kenan za su biya. Maimakon 10% sai su biya 5%. Yuridu bi zalika an yaksura alhamul ila almadina. Abin da yasa Umar ya musu ragi saboda kaya ya yawa a Madina, sai aka rage musu fito, kuɗin fito, saboda su kawo kaya da yawa cikin Madina. Wa ya'khudhu min al-qitniya al-ushra. Shi ko qitniya dangogin wake, irin su waken soya, waken full sudani, kalolin wake ɗin nan, to shi kuma yana karɓan ushiri saboda shi muna da shi already. To sai da su kawo da kasu kawo duk ɗaya ne. To shi yasa a nan harajin ya fi yawa. Kun ga ashe haraji yana iya bambanta gwargwadon yadda wato abu ake da bukatarsa ko ba a da bukatarsa.
حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سائب بن يزيد أنه قال: كنت غلاما، na kasance yaro, amilan, kuma ma'aikaci, ma Abdullahi bin Utbata bin Mas'udin ala suqil Madina. Muna yin aiki a kasuwar Madina fi zamanin Umar bin al-Khattab, fa kunna na'khudhu min an-nabt al-ushra. Yace ni aka sa sarkin kasuwa, mun kasance kuɗin fito da kuɗin haraji muna karɓar ushiri daga su 'yan kasuwar nabt, muna karɓar wannan hannunsu. Kenan kaga ashe kenan ya kamata a ce akwai sarkin kasuwa, akwai kuma ofishin alkali a kasuwa, akwai alkalin kasuwa wanda shi kawai zai karanta harkar kasuwanci. Da an samu rikici akan mai sayar da mai sayawa, sai a je a gurfana gabansa. Sannan a samar da zauren sulhu a cikin kasuwa. Waɗannan ɓangarorin guda biyar ya kamata ya zama akwai su a kasuwa. Ya zama akwai alkalin kasuwa, akwai zauren sulhu na kasuwa, akwai ofishin hizba na kasuwa, akwai ofishin 'yan sanda na kasuwa, akwai kuma ofishin kashe gobara a kasuwa. Waɗannan lalle a same su. Wancan saboda kada wata asara ta faɗa dukiya, wannan kuma saboda a samu maslaha, kada wani ya shiga hakkin wani. وحدثني عن مالك أنه سأل ابن شهاب على أي وجه كان يأخذ عمر بن الخطاب من النبط العشرة. Abusa wace fuska ce Sayyidina Umar yake karɓan ushiri daga annabt? Fa qala ibn Shihab: kana zalika yu'khazu minhum fil jahiliyya. Yace ana karɓar wannan ne a zamanin jahiliya. Fa alzamahum zalika Umaru. To sai Umar ya zo ya tabbatar da haka. Dama can kafin zuwa musulunci, duk wanda ya shigo wata ƙasa ya kasuwanci, akwai abin da yake biya a ƙasar, saboda za a ba shi security, za a ba shi masauki, za a ba shi tsaro. To kaga ya kamata shi ko bai kamata ya zo ya ci banza ya tafi ba. A cikin ribar da ya samu shi kuma akalla dai in ma ya zo zai bata gurin, za a share. Ka gane? To kuma akwai ladan ganin ido ma. Duk sai aka haɗa sai a ce to ya ba da ushiri. To kaga ushirin nan zai shafi madugu, dan da akwai madugu wanda da an zaka keta sahara sai an maka rakiya da makamai. Ashe tun da can akwai yan fashi da makami, akwai qutawu tariq, akwai masu tara hanya. To shi sa ake madugun tafiya, wanda shi madugun ayari dama shi yana da 'yan dabarsa ko yana da tim ɗinsa, duk suna da gurayensu, wasu da gurayensu da layinsu da kambunsu, wasu su ɗaurin daji, kowa dai da irin hatiminsa da irin wani ya ayatul kursi, wani ya amanar rasulu, wani ya kira sunayen aljanu, wani duk gashi nan dai, wani ya na Allah, wani ya na tsafi, wani ya shiriri ta, wani ya shirmi, wani ya ce ya ɗaura dajin ma da sauran, wani ya kwance dajin kuma, wani ya ɗayyu, duk gasu nan. To su suke rakiyan ayari da fatake, saboda fatake kuna tafiya da niki-nikin dukiya akan raƙuma, kawai sai ku ga an zo an yi atakin ɗinku, an ƙwace dukiya. To waɗannan su fito suke yi, sai sun raka ku kun shiga gari, sai ku biya, sai su yi kwana. Za a ba su rabin kuɗi, in sun gama aiki a ba su rabi. Sai su ce dajin nan fa akwai hatsari, kun san fa dole sai mu ma mun shirya, kuma dole sai na ɗauki mutum 100. To su za su yi gaba, su sa wasu a ba, su sa wasu a gaba, ku kuma ku zuba dukiyarku a tsakiya da raƙuman da dukiyar take kai, ku zauna a tsakiya. In za ku yi bacci, su kuma sai su ɗan su zo su zagaye ku, sai ku yi bacci. Haka suke yi. To sai sun fitar da ku, da an hango gari sai ce to a ba da cikon kuɗi, an zo gida. To shine da aka kafa gwamnatoci kuma sai aka karɓa wancan aikin, aka ba 'yan sanda, aka ba wa jami'an tsaro. Su ne za su dinga yasa za ka ga kana tafiya kai ta ganin gate gate. Ai wannan gate ɗin da ake yi ana yin sa ne saboda ƙarin tsaro. Kuma wasu guraren ma da suka ci gaba kan titin ma da kyamara, ba za ka ga kowa ba, amma kai ana ganin ka. Ana ganin ka duk inda ka tsaya kyamara za ta ɗauke ka. So sai dai kawai a waya ga ofishin 'yan sanda da suke kusa cewa ku je daidai kilomita kaza an samu hatsari ko an samu wani ya aikata laifi. Kafin ma ka zo an gama sikanin ɗin motar ka, an turawa na gaba, da ka zo kawai su ce kai fakin, sai a ɗauko maka bidiyo a nuna maka abin da ka. Wanda aka ci gaba ma babu 'yan sandan da yawa akan hanya, kyamarori ne suke aiki da sikana da saurada da makamantansu.
Babu ishtira'i sadaqati wal audi fiha. Babun ka ba da sadaka kuma ka zo ka siya a barka. Mutum ka ba mota, da ka bashi mota sai kasa kula da ita, kace to siyan mun mana. To kaga za ta yi arha. To shi yasa ka ce kai da ka bashin ka siya, ko ka bashi mashin kuma kaga ya kasa kula da mashin ɗin ka ce siyan mun. To kaga tun da gurin ka siya caji alaji ko nawa ma siya. To yasa aka ce kai ka siya. Wanda zai yi kyauta ya dawo ya karɓa kyautarsa, to kamar kare ne ya amai ya zo yana lashe amansa. Ta ku kazanta ta ƙare a nan. Shi yasa aka ce in ka ba mutum kyauta abu ko siyarwa zai kai kakka siya. Kakka siya kai. حدثني يا عن مالك عن زيد بن أسلم نبي أنه قال سمعت عمر بن الخطاب وهو يقول حملت على فرس عتيق في سبيل الله. Yace na ɗora wani mutum akan doki, kuma dokin ma zaɓaɓɓe, atiq yana ɗaukan daɗaɗɗe ko zaɓaɓɓe, fi sabilillah, tafarkin Allah. Wa kana rajulul ladzi huwa indahu qad adaahu, shi wanda na ba sai bashi a banza, baya ci da shi, baya kula da shi, har dokin ya rame. Fa aradtu an ashtariyahu minhu, sai na zo na siyi abuna. An bashi ingarman doki, lafiyayyen doki, amma sai kasa ci da dokin, dokin ya rame. Ka san mafi yawa mutanen an ba su abu ba sa kula da shi. Ko mota ka ɗauka yanzu ka ba mutum ba sa aka zo dai ka ga fitila ta fashe, can danja ta fashe, gani yake ai a banza ya same ta. Kamar da ake wa motocin gwamnati, duka ga an faffashe fitilun, an fashe komai, an ki juyan bakin mai, duk an lalata ta. Amma da gwamnati ta ce na an ban maka, su kuma ga ya fara tafiya a hankali. Da yana ta gudu, da an ce yanzu taka ce sai ga ya rage wuta. In gidan gwamnati ne mutum yake ciki ba gyara, amma da gwamnati ta siyan masa sai ga ya fara gyara, ya fara bi a hankali. Da yana ga komai na gwamnati ba a ɗaukarsa da daraja. Fabali kuma abubuwa su ne ma masu hatsari. Wa kana rajulun lazi huwa indahu qad adaahu, ya tozarta shi, fa aratu an ashtariyahu minhu, sai na so na siye shi, wa zanantu annahu ba'i'uhu bi rukhsin, kuma na san zai siyar da shi da arha. Fa sa'altu an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai na tambayi manzo Allah sai ya ce la tashtarihi, kakka siya, wa in a'takahu bi dirhami, ko ya sayar maka shi da kwabo ko dirhami ɗaya sai kaka siya, bi dirhamin wahid, fa innal a'ida fi sadaqatihi kal kalbi ya'udu fi qai'ihi. Wanda zai yi kyauta ya zo ya karɓe a basa, to kamar kare ne ya amai ya lashe amansa. Kaga mushabba da mushabbahun bi da adatu jibi da wajen shabai. Shi kare ayye amai ya lashe a gurinsa ai ba kazanta ba ne. To amma kai ya za ka yi kama da kare ka kalbi? Ai daga nan an gama da mutum. A ce layin ku ɗaya da kare. Wa masaluhu ka masalil kalbi, kamar kare ne. To kaga kamanta mutum da kare ma, ashe in kai sadaka kakkai abu uku: kakka ci a baka abinka, kakkai sadaka don a saka ma, ka kuma kai sadaka kai gori. La tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Allah ce kakku lalata sadakarku da gori da kuma cutarwa. Izal judu lam yurzakh khalasan min al adha falal wala al malu baqiya. Idan kawa mutum alheri baka ja bakinka kayi gumba, to za ka yi asara biyu: abin ba zai dawo ba, kuma lada ba zai tabbata ba. Abin ba zai dawo ba kuma lada abin da yasa aka ce ka manta abu biyu kuma kakka manta abu biyu. Abu biyu ka manta da su, abu biyu kuma kakka manta da su. Abu biyun da aka ce ka manta da su, ka manta wanda kai wa alheri, kuma ka manta wanda ya cutar da kai. In kawa mutum alheri, kawai manta. In mutum ya cutar da kai, manta. Amma in mutum ya maka alheri, kakka manta. Na'am? Amma in cutar da kai yayi, ka manta. In kai kai masa alheri, ka manta. Amma in shi ya maka alheri, to kakka manta alheri ne ya maka. Amma in ka ce za ka dinga tunawa da kayi wa wani, kawa wani, to sai zuciyarka ta buga. Don a cikin mutum 100 waɗanda za ka kyautatawa, Da kyar ka samu 10 sun dawo maka da kyautatawa da kai musu. 90 manta suke. Da abin ya wuce shi kenan. Sai suka ce sannan kuma na hudun, mutum uku suna da muhimmanci a gurinka. Wanda ya sa ka cikin matsala, wanda ya baka a cikin matsala, da wanda ya fitar da kai daga cikin matsala. Za ka manta da mutum ukun nan? Mutum ne ya zo ya sa ka cikin matsala, za ka manta da shi? Wani kuma ya same ka a cikin matsala ya fitar da kai daga matsalar, za ka manta da shi? Wani kuma ya san kana cikin matsala zai iya fitar da kai, kuma ba shi ya sa ka ba, amma yana da ikon da zai fitar da kai sai ya baka a ciki, za ka manta da shi? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka yi kyauta ka karɓa a baka. Sawa'un kyautan nan ɗanka kaiwa, matarka kaiwa, ɗan uwanka kaiwa, abokinka kaiwa, wani musulmi kaiwa. Sai dai in gani kai kyautar da kai ɗin za a yi amfani da ita inda bai dace ba, ko za a yi amfani da ita a saɓi Allah, to za ka iya cewa baka a bakka ba don ka mallaka ba, sai don ka canza ta zuwa inda ya fi dacewa. وحدثني عن مالك عن نافع عبد الله بن عمر عن عمر بن الخطاب حمل على فرس في سبيل الله. Sayyidina Umar ya ba da sadakar doki a yaƙi a tafarkin Allah, kamar ka ɗau jip ne ko ka ɗauki Hilux sabuwa ka ce gashi 'yan Hizba ku je ku yi ta aikin Allah. To irin wannan ne hamala fi sabilillah. Fara da an yabta'ahu, sai so isiya kuma. Fasa'ala an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqal la tabta'ahu, kada ka siye shi, wala ta'ud fi sadaqatika, kakkai sadaka ka koma ka ce a baka a baka. Qala ya wasu ila Malik an rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, an tambayi Imam Malik game da mutumin da ya sadaka, fa wajadaha ma a ghairin lazi tasaddaqa biha alaihi, sai ya ganta a hannun wani, shi da ka bashin sai ya siyarwa da wani. Tubta'u ayashtariha tuba'u, sai je tar ana ciniki za a sai da wannan abun, zaka iya siye kai? Kala ya ce tarkuha ahabbu ilayya, kada isiya yafi min, in dai ka ba da abu to ka cire ranka a kansa. Madama ana son zaka ba da abu ka kalli abu uku. Na farko, ka sa ikhlasi ya zama dan Allah zaka bayar. Na biyu, ka bayar da mai kyau. Na uku, kada ka kalli me aka yi da abin, ba ruwanka, ka riga ka ba mutum abu ka fita. Babu man tajibu alai zakatul fitr, babu wanda zakatul fitr take zama wajibi a kansa. Zakatul fitr zakka ce da ake yin ta da azumi. Amfanin zakatul fitr shine musulunci akwai tsari. Akwai ranar cin tuwo, akwai ranar cin nama. Duk duniya ba wanda yake da ranar cin nama, ranar cin nama yake da ranar cin tuwo sai musulunci. Ƙaramar sallah ya ce a ci tuwo, babbar sallah kuma ya ce a ci nama. Ai ta tuwo, da mun san ana yin tuwo tun da sassafe za a gama shi, wani ma tun dare. A yi su malmala malmala a saka su a cikin ƙwarya, a yi miyar taushe da rago. Malam kaga ana ta fita da faranti, ana ta fita da faranti, ana ta fita da faranti. Ka an ci daɗi da tuwon sallah. Malam. In ko babbar sallah ta zo kaga ana ta yawo da karfata. Mutum zai yanka rago, ya cire karfata ya ce a kai wa surukansa waɗancan, a cire wannan karfata a ce a kai wancan. Malamai ku a ta ba su kawuna. A ga cika ma gida da kai, da kai ka yanka sai a baka kan, kai ka yanka kan sai a baka da fatu. Kirki da ana da kirki, yanzu ma dai akwai kirki amma dai bai kai irin na da ba. To saboda haka musulunci sai ya ce to duk shekara idan an gama azumi an ga watan ƙaramar sallah, to daga wannan daren duk ɗan da ke ƙarƙashinka da 'ya'yanka da matanka da bayinka, kowa kai masa sadaka ta kwano ɗaya na shinkafa, ko kwano ɗaya na gero, ko na alkama, ko na acca, ko na ibro, ko na wake.
Gwargwadon abin da kake da shi da kuma gwargwadon abin da ya fi yawa da abin da mutane suka fi ci. Yanzu dai a Najeriya shinkafa ta mamaye ko'ina. To kaga da shinkafa ya kamata in kana da hali ka yi fidda kai. Amma mutum yana cin shinkafa, shinkafan ma 'yan gwamnati, in an ce fidda kai sai je saro masara. To wanda ka bashi masara ranar sallah, me kake so ya yi da ita? A ranar sallah so kake yi tuwo da masara? Ita kanta masarar ya kamata a jiƙa ta ta kwana a jiƙe, sannan a je a yi sirfe, sannan a je a yi da yake za ana sai da gari aiko. To kamata yanzu kawai mutum ya yi da gari. In dai ba za ka ba mutum shinkafa ba, to ka ba shi garin da kawai daga an tankaɗe sai a yi tuwo. Kuma inda hali ma, wannan ba wajibi ba ne, alheri ne. Idan ka ba mutum shinkafar, ka ɗora masa kuɗin cefane a kai. Domin taɓa ba wani buhun shinkafa, sai aka zo aka ce mana ya sai da rabi. Sai nasa aka kira shi. Na ce, bawan Allah, ya za mu ɗauki buhun shinkafa a baka fi sabilillahi ka sai da rabi? Ya ce, yawwa malam, da rabin aka dafa rabin. Ya ce wannan rabin da aka siyar, a ciki muka sai wake, muka sai gawayi, muka sai mai, muka sai yaji, su magi, mahaɗin rabin, to a cikin rabin aka same shi. Dama ba shi da komai a gidansa, so in baka haɗa masa da kuɗin cefane ba, a cikin abin da ka bashi zai je ya siyar da wani ɓangare ya yi cefanen. Zai dama haka ake, an wuni ba a ci ba. Yin cefanen ma ai cefane, tun nan ka ba shinkafa zai ci ta ita kaɗai. Dole mafi ƙaranci shinkafa a yi ta da mai da yaji. To mai da yajin da dafawa, shi kansa gawayin ai ba ko gas ko gawayi ko itace ko kananzir, duk ba abu mai sauƙi ba yanzu. To kun ga musulunci dan ya yaƙi yunwa ya ce duk mai hali ya yi. Yanzu mu ƙaddara mu musulmi mun kai biliyan 2, sai zama biliyan 1 ne da rabi ba su da halin yin fidda kai, 500 su za su iya yin fidda kai. To ina tabbatar muku wannan 500 ɗin da kowa zai fitar da kwano ɗaya za su ciyar da mutum biliyan 1.5 nan. Domin kwanon shinkafa ɗaya in ya samu kyakkyawar dafuwa yakan isa mutum nawa? 10. Akwai ɗan saɓani kaɗan, amma dai ba yawa. Akwai wacce ta ce mana sun dafa buhun shinkafa, jollof rice, suka dafa buhun shinkafa kuma suka ciyar da mutum 220. Kowa kuma ya ci ya ƙoshi. Buhun shinkafa aka dafe shi gaba ɗaya, aka zuba wa mutane a plate, kowa mutum 250, kowa sai da ya gyatsa ya ce alhamdulillah. To kaga mutum 200, ka ɗauka ma 200, buhun shinkafa idan ya samu kyakkyawar dafuwa, mutum 200 cif za su ci su ƙoshi, ƙoshi irin na wanda za ka yi gyatsa ka ce alhamdulillah. To ashe kaga kwano ɗaya kenan zai ciyar da mutum 10 zuwa mutum 12, tunda shinkafa ai kwano 17 ce, ko 18, 18, 17, 18, ya dangana ga irin wacce kasu. Saboda haka kun ga ashe idan ma a ce mutum 200 ne ma suka fitar da wannan zakkar, suka ba mutum biliyan 1 da miliyan 800, miliyan 200, kwano ɗaya ɗaya da su fita kwano miliyan 200 zai ciyar da mutum biliyan 1 da mutum 800. Kun ga wannan ashe musulunci ya koya mana yaƙi da yunwa, yaƙi da bara, yaƙi da tsiya da fatara, da kuma yaƙi da barin mutane a cikin halin ƙaƙanikai. Sannan da babbar sallah ta zo kuma sai ya ce kuma a yanka dabbobi. Lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. To shi kuma in ka yanka, wani yana da ƙarfin da zai yanka raƙumi, wani yana da ƙarfin da zai yanka sa ko saniya, wani yana da ƙarfin da zai yanka rago ɗaya ko biyu ko uku, wani yana da ƙarfin da zai yanka ɗan akuya ko akuya, za ta ishe iyalan gidansa.
Kuma aka ce in ka yanka ka kasa uku, ku ci rabi, ku sadaka da rabi, ku ajiye rabi saboda gobe da jibi za a yi wasu baƙin, kada su zo su ji ƙanshin nama kuma an riga an cinye. Mu iyayenmu suna yin ajiya a cikin kakide, sai ka ga har wata 6 ma ana cin wannan nama. Za su ajiye shi a cikin mansa. Da an yi baƙo sai dai a ɗauko a tanana a bashi. Wata jelan ma sai a ajiye ta sai ranar cika ciki. Watan cin jela ko? Sai a ɗauko a yi abinci a ci. Shi yasa sadakatul fitr akwai hikima ta yaƙi da talauci, da yaƙi da yunwa, da kuma haɗin kan musulmi, da kau da gaba, da kau da ƙiyayya, da fahimtar juna, da ayyukan tausayi, da kuma sanin halin da wani yake ciki. Wani da ba dan an ce a baya ba, wallahi ranar sallah ba zai ci tuwo ba. Mun bai kamata a ce musulmi bai ci tuwo ba ranar sallah. To yanzu ma Allah ya sa mutane sun ƙara fahimta wata hikima. Sai ka ga mutum ma ya ce, maƙocina wane da wane da wane da ya rasu, a kai 'ya'yansa wajen tela, a je a yi musu ɗinki. Akwai wanda ya ce min, ya sa aka bincika gidajen da iyayensu suka mutu, ya ce duk a kai su wajen tela, a haɗa su da 'ya'yansa a je a yi musu ɗinki. A je wajen hula a auna kansu a kawo musu huluna. A kira mai takalma ya auna ƙafafuwansu ya ba su takalma. Ana gobe sallah aka kai wa yaran nan ɗinkinsu da takalmansu da hulunansu. Ice daren ba su yi bacci ba. Ana ta murna gobe za a sa sabuwar riga. Kowa sai ya bacci, ya bacci, sai ya farka ya shafa rigarsa. Ya shafa rigarsa. Tun da babansa ya mutu bai sa sabuwar riga ba sai yau. Na ce to kaga wannan abin da kai, wallahi Allah ba zai baka cikin baƙin ciki ba. Ba zai baka cikin damuwa ba. Ba zai bari maƙiyanka su yi nasara a kanka ba. Kowa sai dai ya ga ƙiyarka amma bai isa ya ga bayanka ba. Nace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, atuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajataka, irhamul yatim wamsah ra'asa yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana son zuciyarka ta yi laushin an yi wa'azi ma ya dinga shiga. Da wata zuciyar ta ƙeƙashe, ayoyi ba sa shiga, hadisai ba sa shiga, balle a ƙawalil ulama. Na Allah ma bai shiga ba da na annabi, idan kuma ake magana na wasu malamai. Zuciyar ta ƙeƙashe. Fahiyar kal hijarati aw ashaddu qaswa. To idan kana taimakon marayu, sai Allah ya lausasa zuciyarka da an ta yi laushi, ta yi taushi, ta buɗe, ta dinga jin wa'azi. Sannan da ka sa buƙata a gaba ba ma sai ka yi addu'a ba. Ko sai da a ga alhaji ana kwana wuri dishi ko yana ta baccinsa, kuma da ya fito sai a ga kwastoma sun cika kantinsa. Alhaji mun kwana wuri di. Duk ayoyin nan na arziki mun ja. Amma kuma kai ka fi mu ciniki. Ce saboda ni ina samu marayu suna samu. To addu'an marayu ce ta riƙe abin. Da farin cikin da na samu su. Man farraja an muminin kurbatan min kurabid dunya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wa man satara musliman satarahu Allah. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عبد الله بن عمر كان يخرج زكاة الفطر عن غلمانه الذين بوادي القرى وبخيبر. Abdullahi ɗan Umar ya kasance yakan fitar da zakkar da kai ga yaransa da suke wani guri da ake kira Wadil Qura da kuma Khaibar. Yana da gona a Khaibar da Wadil Qura, to bayin da suke aiki a wannan gona har da su yake haɗawa ya musu wato fidda kai. Haddathani an Malikin anna ahsana ma sami'tu, mafi kyawun abin da na jiyo, fi ma yajibu ala rajuli, abin da ya zama wajibi akan mutum, min zakatil fitri, na zakar fidda kai, annar rajula, haƙiƙa mutum, yu'addi zalika an kulli, zai fitar da zakkan nan ga kowa, man yadmanu nafaqatahu, ga wanda ciyarwarsa take kanka, wala budda lahu ma an yunfika alaihi, wanda ya zama wajibi ka ci da shi shine wa? Kanka shine farko. Sai wa? Sai babanka da babanka. Sai wa? Sai matanka. Sai wa? Sai 'ya'yanka. Sai fakirai a cikin 'yan uwanka. Ba kowane ɗan uwanka ne ya kamata ka ci da shi, sai fakiri. Sai kuma ita tafiya, ita tafiya. Tun abin yana zama wajibi har ya koma mustahabbi, har kuma ya koma alfahari, har ma ya koma tsiya. To sai ka fara da wannan. Wa rajulu yu'addi an mukatabihi, Mutum zai bawa bawanka da yake ana bauta, shi yasa ku ba malam uzuri yana yawan kawo bayi. Muku wannan duk 'ya'ya ne. Da sai ka ga nan gurin a tsaitsaye mutane duk nan bayi ne suna fata Allah sa malam ya ci 'ya'yan mun an gama karatu. Wani to bawansa ne ya yi wa masa rakiya zuwa masallaci, ya riƙe masa littafi. Yana bakin masallaci ya ji ana magana bayi, ya ce Allah sa malam ya ci 'ya'yan ta ne. To Allah ya taimake mu, nan kasuwar Kurmi da ake zuwa a siyo mutum. Nan kasuwar Kurmin nan ga mu kusa da ita. Kai ga an kasa mutane. Ga na siyarwa. Ka ce nawa wannan, kana girgiza shi. Wani ana dukan ƙirjinsa wai a ji ko zai yi tari ko da ina da lafiya. Ana sai da mutum. Shi yasa Allah ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba. Allah ya ce duk bayi ku je ku siye su ku yantar da su. Fakku raqaba. Fatahriru raqaba. Fatahriru raqabatin mu'mina. Wani gurin Allah ya ce fatahriru raqaba. Wani gurin fatahriru raqabatin mu'mina. Wani gurin fakku raqaba. Saboda Allah so yake a daina bauta, kowa ya sami yanci. Wa fir riqab. Ba wa mutum kuɗi ya je ya faci kansa. To shine mukatab, an rubuta masa duk wata, sai ka ce to kai tsaya zan yanta ka amma sai ka ban miliyan 5. Sai to mai gida zai a biya miliyan 5, sai ce duk shekara kawo ɗaya. Sai a je a rubuta, a je gaban hukuma a yi rubutu, wane ya yanta bawansa a miliyan 5, duk shekara zai dinga ba da miliyan 1. To shine bawa mukatab. An yi rubutu, in ya biya ya zama ɗa. Wa mudabbarihi, shi ko mudabbar zaka ce to kai tai min hidima, in na mutu ka zama ɗa. To Allah ya kai mu mai gida. To wanda ka ce in ka mutu ya zama ɗa zai ƙyale ka, ba zai addu'a ba, tunda ya san mutuwa. Ranar da ka mutu ana bakin ciki, shi farin ciki yake. Ai ƙara ka ce kawai je ka ka zama ɗa da ka ce masa in na mutu. Wani ma zai ƙara sakan, tunda ya san yancinsa yana da alaƙa da rayuwarka. Shine mudabbar. Wa raqiqihi kullihim, dukkan bayinsa, ghaibihim wa shahidihim, wanda yake nan da wanda baya nan. Wa man kana minhum musliman, duk dai musulmi, sai dai in yana da bawa kirista to ban da shi. Wa man kana minhum litijaratin, da wanda yake sai da bayin, wani dukiyarsa bayi ne, za ga yayi safarar su daga nan yayi Legas da su, ya sai 100, shi kuma sana'a bayi yake. Turawa sun zo suka yi ta cinikin bayi, ashe tsiya suka yi mana, sai da suka sai bayi dubunnai, sai suka yi suka koya musu yaƙi, suka ce ku je ku taimaka mana mu yaƙi mu ƙwace ƙasa ku dumin 'yan taku. Shi sa waɗannan sojojin da Ingila ta shigo da su ta yaƙe mu, ai ba duk Turawa ba ne. ‘Ya'yanmu ne waɗanda aka dinga bautar da su, aka dinga wahalar da su, to su suka ‘yanta suka mai da su sojojin. Ko hotunan da ake nuna aka dinga ganin baƙaƙe ne mafi yawansu. Kwamandojin ne suke sa farare da kuma atilare, wannan bindiga nan da ake tsona mata abu ɗin ne, da ita suka dinga kashe mutanen. Wacce ake ɗan tsokana mata wutan nan, ita wannan ita ce da ita suka lalata Afirka. Saboda mutanen mu harbi da kibiya suka sani, da harbi da gwafa da kuma bindigar toka. Sai suka zo da wani abu da in sun danna sai ka ga, da kuma rashasha wannan mai jigida ɗin nan. Ita ma sun zo da ita wacce ake wana ta da, ɗaya yana wanawa ɗaya yana harba. To lokaci guda sai ka ga sun tashi gari guda. Ba mu da irin waɗannan makaman, ba mu da wannan fasahar, tunda mu ba mugunta a zuciyarmu, ba wani wanda ya zauna ya yi wani abin mugunta. Duk bai wuce 'yan wuƙa, gatari, gariyo, da abubuwa ne na kai da wani. Amma wanda zai kashe mutane da yawa a lokaci guda, ba wani mugun da ya iya wannan a Afirka. Su suka zo da wannan muguntar, abin da za a harba mutane su mutu da yawa. To shine wannan. Auli gairi tijaratin, ko kuma ba na kasuwanci ba ne, ka sa su suna ma aiki. Wa man lam yakun minhum musliman fala zakata alayhi, wanda kake da bayin da ba musulmi ba to ba zakka a kansu. Qala malikun fil abdil abiki, ana samun bawa ya cika wandonsa da iska, in ya gaji da aiki sai ya gudu, shi ake kira al abdul abik. La wani wahala ce take sa ya gudu. Wani kuma mugu ne bawan. Akwai bawan fada yana bauta a gidan wata musulma, kuma malama ce hafiza alkur'ani, har limanci take yi. Sai ta ce masa in na mutu ka zama ɗa. Su biyu ne ma, wallahi da dare suka kashe ta, suka gudu. Kafin su yi nisa manzo Allah ya sa an bi su an kamo su. An kamo su, suka kashe ta.
Ai ƙara ma da aka daina bautar. Na gani dan baka san inda zaka faɗo ba da ba a daina ba. Inna sayyidahu, mai gidansa, in alima makanahu, idan ya san da ya gudun nan ya je ƙasa kaza, aw lam ya'lam, ko bai san inda yake ba, wa kana gaibatuhu qaribatan, amma bai daɗe da guduwa ba, fa huwa yarju hayatahu wa raj'atahu, yana fatan yana nan da rai kuma zai dawo, fa inni ara an yuzakkiya anhu. Imam Malik ya ce fitar mar da zakka. Wa in kana ibaquhu qad tala, in ko ya daɗe da bata da guduwa, wa ya isa minhu, an fidda tsammani, to fala ara an yuzakkiya anhu, in ka tashi fidda zakka ka kasa shi a ciki. Qala Malikun tajizu barakatul fatr ala ahli albadiyati, mutanen ƙauye ma za su yi zakka da kai, kama tajibu ala ahli alqura, kamar yadda ta hau kan yan birni. Wa zalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakatul fitri min Ramadana ala nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakkar wato da kai wacce ake yi a ƙarshen Ramadana akan kowa da kowa, ala hurrin aw abdin zakarin aw untha min almuslimina. Shi sa ko an haifi mutum kafin a sako daga idi, shi ma yana ciki. Sai mace ta haihu a daren sallah kafin a tafi idi, duk matar da ta haihu kafin a tafi idi, to wannan yaron sai an masa zakka. Amma sai ta yi ta naƙuda ba ta haihu ba sai da aka dawo daga idi, to bayan idi dama kuma ita zakkan lokacin ta ya ƙare. Ita lokacin da daga daddare ne zuwa sakowa daga idi. Kamar da shi kuma zakkar nama ita kuma tana farawa daga sakkowa daga idi, ita kuma wannan tana karewa daga sakkowa daga idi, wani kuma tana farawa daga sakkowa daga idi. Wanda za su yanka sai sun bari an sako daga idi, wanda za su yi fidda kai kuma kafin a tafi idi ake so kai. Kamar yadda wacce in kai ta bayan idi ta zama sadaka, wannan kuma in kai ta kafin idi ta zama balangu, ka ci balangu kawai. Ba a tafi idi ba ka yanka ragonka, to balangu ne. Haka kuma wannan baka fitar da zakkar da kai ba sai da aka da daga idi, to ta zama sadaka kawai. Wancan abin da aka so kai na wajibi baka yi shi akan lokaci ba. Babu malikatu zakatul fitri, makilatu zakatul fitr. Ya ake auna zakar da kai, da me ake awanta? حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. Daga Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta zakar da kai ko zakkar kono ta Ramadana akan mutane baki ɗaya. Za a ba da kwano guda. Kwano guda shine cikin tafin hannu 12. Cikin tafin hannu huɗu shine mudu ɗaya. Mudan nabi. To mudan nabi ai guda huɗu ake bawa. Kaji ba sai ce wai a cika a share, nace a share me? In an cika ai to zan nan sai a share. Ana sharewa ko ba sharewa? Ku kuna sharewa? Mu gidan mun ci a share sai su ce a'a. Ai tozan nan in namu ne mun ban musu, in nasu ne to me amfanin sharewa? Kun gane hikimar tsofaffi na da? Idan wannan tozan da aka yi a cikin naka ne, kaga ka ƙara kyautata wanda ka ba. In a cikin nasa ne, to ya za ka yi kyauta har da kuma ƙwange, da ƙwange a cikin kyautar da zamba. Sa'an min sha'irin ala kulli hurrin, in akwai ɗa a gida za a yi masa. Au abdin ko bawa, zakarin namiji, au unsa ko mace minal muslimin. To wasu malamai suka ce za a iya ba da kuɗi. Kamar za akwai ƙasashen da in ka aje shinkafan ma ba mai ɗauka. Yanzu ko a Saudiya in dai ba ka kawo ta unguwar talakawa irin 'yan Afirka ba, dan a can kayi ba mai ci ba mai ɗauka, ka zo za ga an aje su a gefen titi. Gashi na an aje alkama amma ba mai ɗauka. Sai dai ka kai ta wurin wuraren mutanenmu ko kuma ka ba tantabaru. A baka ga a harami ana bawa tantabaru alkama ba? Shine tantabara harami ai ta fi ka gata da abinci da take cin alkama. Za ga su bulbul kuma ga sun shiga harami ba a ci. Da kuciya harami da tantabara harami da hasbiya harami duk ta sha. Man dakhalahu kana amina. Sai dai ta gaji ta mutu da kanta. Isa aka gansu fur sun cika bakin harami. Ka zo ka sai alkama ka zazzage musu ka wuce. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن إياض بن عبد الله بن سعد بن أبي سرح العامري أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول: كنا نخرج زكاة الفطر ساعة من طعام. Mun kasance muna fitar da zakar da kai kwano ɗaya na abinci. Me abinci a lokacinsu? Sha'ir da alkama. Sa'au sa'an min sha'irin ko sha'ir, au sa'an min tamrin ko kwano na dabino, au sa'an min iqitin ko kuma cikui. Cikui irin nonon raƙumin nan da ake daskarar da shi, ana haɗa da mazar ƙwaila. Da idan akwai wasu da suke zuwa daga Agadas suke tawo mana da shi haka mai faɗi, sai kaga kuma sai a haɗa shi da mazar ƙwaila. Ko na ga masu shaida shi ma ai suna yawo da mazar ƙwaila, saboda shi ba da daɗi sosai, dama abincin sahara ne. To sai ka dinga haɗawa da mazar ƙwaila, cikui da mazar ƙwaila. Ka da ana cin daɗi wallahi. Ka gani ga alewa irin ta da, ita ce bakan nan ko ga wannan murɗaɗɗiyar wacce ake a 'yan alewa, waccan alewa ɗin ya ce, waccan kuma ta wacce ake a 'yan alewa, wacce ake murɗe ta ɗin nan. Eh, da ɗan gatarin zaga ana sassara ta, da kuma alewa ɗin ya ita ma za ka ganta a cikin ƙwarya, ka biya kuɗi a sassaro maka a baka. Sannan ka shiga can ka ga ana cin, ana yin dashishi, can ana yin alkubus, can ana gurasa, can ana bakilawa, can ana yin gudun ƙurna, can ana yin ɗan wake, can ana tubani, a gane, can ana yin waina, can ana dubulan, a gane, can ana yin alkaki, can ana kwakumeti, can ana gireba, can ana bakilawa, can ana giragis. Duk gasu nan waɗannan duk abinci ne, duk abinci ne malam. So ake sa ake lafiya. Amma yanzu malam a sha lemon kwalba, a sha duk acid ɗin nan da ake ta sha, chocolate. Lokacin ma waɗanda suka shigo gudi-gudi da iloka su ne suka fara shigowa da gudi-gudi da iloka. Sai kuma a gidan alasawa ake zuwa ake yin sweet camp. An san sweet camp? Da kwali muke zuwa ake siyo ta. Daga nan sai kulora ta shigo, a sha ruwan kulora. Sai madara suku daye ko? Eh, suck and die. Shi ne aka ce suku daye. A gana tafiya ana karkada da mai ɗaci da mai sanyi-sanyi. Wanda ma mai sanyi-sanyi ruwa ake maka masa, in ka sha shi ba a sa masa wannan ruwan ba, tsalle za ka ta yi unguwa. To duk da komai za ka ga a fili yake, babu wani abin nan. Au iqitin shine ko cikui, au sa'an min zabibin ko kuma busasshen inibi. Wa zalika bisa'in nabi, kuma ana aunawa ne da ma'aunin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in kai haka da hannunka ka cika shi sau huɗu, madaidaicin hannu, ba mai fakacecen hannu ba mai tsokakken hannu, mai madaidaicin hannu, in aka tafinka aka cika ka zuba, aka cika ka zuba, to ka zuba sau huɗu an samu mudu ɗaya. Shi ko mudu huɗu shi yake ba da kwano ɗaya. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يخرج من زكاة الفطر إلا التمر إلا مرة واحدة فإنه أخرج شعيرا. عبد الله بن عمر بايا fitar da zakatul fitr sai dai ba da dabino. Ai dabino ya fi tsada, kwanan sa ai ya fi 1000 ko? Nawa ne? Nawa? 8,000 kwana ɗaya? 10,000 bakwai, bakwai takwas kwano ɗaya. To na ɗauka bai wuce 1,000 ba yanzu. A to a yanzu kenan yanzu dai ba abu ma mai tsadarsa a kwano kenan. Shinkafa ita nawa ce yanzu kwano ɗaya? 5,000. Gyaɗa fa kwananta? Gyaɗa ta fi dabino? Eh. Duk dai dabino ya fi tsada a kwano kenan. To shi Abdullahi ɗan Umar, kun san dalili?
Shi Abdullahi dan Umar tunda yana da wadata, idan ya tashi ba talaka sai ya bashi wanda yake mai tsada. Kamar yanzu ne a ce to shikenan, shinkafar gwamnati wankakkiya daga buhu sai tukunya, in za ka yi sadaka ka yi da ita. Kada kai kana cin abinci mai daɗi kuma ka zo ba da sadaka ka ce a siyo mai arha, ko kana cin shinkafa ka ce a ba da mai tsakuwa, ko kuma ka ce a ba da masara, kai kuma shinkafa kake ci. Abin da kake cin nan ka daure. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Allah ce walastum bi akhizihi illa an tughmidu fi. Kai ma in an baka mara kyan ba karɓa za ka yi ba, Allah ya ce sai in ka rintsa ido. Ku duba Allah fa yadda yake magana da mu, ya ce in za ku bayar da ni ku bayar da mai kyau, saboda ya san halin mu. Shi ya halicce mu, ya san halin mu. Yace ku ba da mai kyau. Ya wallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi akhizi illa an tughmidu fi. In za ku ba da ba, Allah ya ce ku ba da mai kyau. Kuma an ba ku mara kyau ba so kuke ba. In riga mutum zai bayar sai ya dake ta, ya dake ta, ya kuje ta, ya kuje ta, ya ga saura iris ta mutu, sai ce ko a ƙarasa. Ba zai ɗauko cikin masu kyau ba, kuma ana son ka ba cikin masu kyau. Babu qala malikum wal kaffaratu kulluha, dukkan kafara, ita kafara kala kala ce, akwai ta kisan kai, akwai ta rantsuwa, akwai ta zihari, akwai ta haji, ga su nan kafara iri iri. Shine wani aiki da zaka aikata don Allah ya kankare maka zunubi, sawa'un ta hanyar azumi ko ta hanyar ciyarwa ko ta hanyar kaza kaza da aka lissafa. Wa zakatul fitri, da kuma zakatul fitri, wa zakatul ushuri, da sadakar da ake bawa na ushiri. Kullu zalika bil muddil asgari muddin nabi sallallahu alaihi wasallama illa zihara. Duk kowanne za a bayar ne da mudin annabi sallallahu alaihi wasallama, mudin da yake shine mafi kankanta, sai dai a zihari ne ake son a ba da manyan muduka irin na bogaji. Mun sa lokacin da aka yi na bogaji ko wani ma keken kwano ne shari'a ta zo da shi. Ɗan kasuwa suka ga in suka zuba shi yana cin kwano ɗaya da rabi, shine sai aka ware mu farashinsa daban. Lokacin da aka kaddamar da aiki da shari'a 2000, to daga cikin abin da malamai suka ce a gyara, a gyara awo, saboda gabaki ɗaya Bahaushe bai san awo ba, ko kuma baya awo daidai. Duk abu shi bai da sikeli ma a rayuwarsa, da kai yake yi. In an tura mu wajen masu sai da nama, kawai kallon ka zai yana reɗowa, sai ya sa ƙasusuwa, sai ya reɗi tsoka ya rufe, ya reɗi tsoka ya rufe, ya reɗi tsoka ya rufe. To da iyayenmu suka gane haka, sai a yi masa hannu 10. Idan za a siyo naman ₦100, sai a ce ka yo na goma goma. Tunda ba auna yake yi ba, da kai yake auna, reɗowa yake yana ɗora, ya reɗo ya ɗora, ya reɗo ya ɗora. Da mata suka gane wannan, sai su ce a masa hannu 10. Sai ka ce a bani na ɗari ɗari. In aka baka na ɗari ɗarin nan ka haɗa, sai gan shi tili. Amma in ka ba da dubun gaba ɗaya, kuma ya ga dama sai maka hannu ya san na gida. Sai a wannan ai na gida ne, sai a ci to bari a ɗan ƙara masa. Hannu ya san na gida. Ka ji wai a shari'a ne har da hannu ya san na gida. To ka ga nan ba a yi awo ba. In an zo kwano kai haggeɗa, na san lokacin da wallahi ake danno ƙarƙashin gwangwanin. Za a sa gwangwanin gyaɗa a dandake ƙasan gwangwanin, ya loɓa, saboda an zuba gyaɗa ta yo sama. In kashin dankali ne, har ma ya zama karin magana. Eh, mana kashin dankali. Wato a sa ƙanana a ƙasa, a ɗauki manya a jibga su a kai. Eh, shine kashin dankali. Na manya su danne ƙanana. Za ga duk waɗannan abubuwan. Ana awo yana zubewa. Ana awo ana girgizawa. Ana awo ana girgiza kwanan. Ko a je a maƙera a sa almakashi a yanke bakin kwanon a sake lanƙwasa shi. Ko ga kwano a je ƙasan sai a yanke ƙasan sai a sake masa sabon gindi.
In buhu ne, akwai waɗanda suke zuwa buhun nan da aka fara yi na leda, sai a je a dafa shi a garwa. Tunda leda ce, in ta sha wuta sai ta tsuke, sai a zo a danna kwano 37, ka ji shi tsantsan, amma bai kai 40 ba. Kuma da haka zai tattara ya je ya ce wa iyalansa ya samu arziki. Shi yasa awo sai an yi ta gyara. Hukuma fa gwamnatin tarayya ta kafa musamman masu kula da abin nan da wannan. Akwai Consumer Protection Agency, akwai Scales and wane ne and Weights, wanda suke kula da wannan gidajen mai. Sai a je a sa wajen litan nan, sai a sa sukundireba ɗaure, sai mai ya fito lita 2 a lita 3, lita 4 a lita 6. Gashi an karanta maka lita 6, amma an riga an firgita injin, an firgita shi. Da wani haka yake tara kuɗi. Wani kuma in kana kallon nan sai su matsa abin, in aka matsa shi da ƙarfi sai mita ta dinga gudu, shikenan sai a zuba maka man bai kai ba, sai kuma a karɓi kuɗinka. Da haka zai tattara mitocin nan da aka ba su samu shiga cikin galan ɗin mutane da motarsu da baburansu ba, su za a tattara a ce an samu arziki. Haka za a ƙara aure, a yi ɗinki, a yi kasuwanci, a yi gida, a yi kaza, a yi kaza. Mutum ya ce ya ci arziki. Da aka zo su simintin nan, duk fa da aka zo fa komai aka ɗora shi a sikeli. A kara makalla wallahi kaso 75 ba sa kan sikeli. Yadi za a sai maka da yadi 10, sai ka zo ka tarar takwas ne. A tamfa da yadi shi da ake cikakkiya ciki da alakun, amma yanzu ba ta kaiwa. Yadi bai kai ba, sannan ko bai kai ba a tsawo, sannan ko bai kai ba a quality. Mun gama kilin ɗin da aka in an buɗe shi kawai ruwan sai ga yana tsiyayowa. Ya ce aka ka buɗe shi sai da sassafe, in ka buɗe shi da rana tsiyayowa, kana buɗe baki za ga ruwa yana zuba. Akwai silifan da aka dinka kamo shi ana karyawa. Batir da in muka siyo batir aka sa a rediyo, wallahi sai ai wata 2, wata 3 batirin nan. Kai in ma ya daɗe ya daɗe, ka zo aka zo zuwa dutse ake sawa a daddake shi, a sake mai da shi ya ci gaba, ya tashi ya ci gaba. Amma yanzu batir kara makalla kwana 2, 3 batir ya mutu, ba quality, ya yi ruwa. Shadda da na san da in aka ce an baka shadda, ka sa, ka sa, ka sa, ka sa, in ka goge ta, ka wanke ka goge, sai ga tana wani kyalli. Ka sa, ka sa, ka sa, ka sa. Amma yanzu duk inda ka sa ta biyu, ka sa ta biyu, ka sa ta uku, ta zama abin tausayi. Da an manta wanki uku ta gama yawo. Kuma abin yanzu ya fara shafan masu tsadar ma. To kaga an rage tsawon abu, an rage kwalitinsa, an rage quantity, an rage quality. Kai, na sauƙi. حدثني عن مالك أن عبد الله بن عمر كان يبعث بزكاة الفطر إلى الذي يجمع عنده قبل الفطر بيومين أو ثلاث. To wannan wata fatawa ce ta Abdullahi dan Umar. Shi Abdullahi dan Umar kullun yana ihtiyadi yadda ba zai shiga haƙƙin wani ba. In aka ce sallah saura kwana 2, tun a ranar zai baka zakka dan ka shirya. Ba ma sai ranar sallah ba, sallah saura kwana 1 ko sallah saura kwana 2, tun a lokacin zai ce a fara shirye-shiryen. Domin wasu lokutan abin da ke sa a makara har a sako daga idi ba a fitar ba, ƙin fitarwar da wuri. Sai kaga a ranar sallah kuna shirin ku yi wanka ku tafi idi, kuma ana ta kokawar fitar da kai. Wata ran a fitar ba a baya ba sai an dawo, ƙara ma a ce an fitar ɗin. حدثني عن مالك أنه رأى أهل العلم, يا جماعة malamai, yastahibbuna, sun so, an yi khurju zakatal fitri, su fidda zakar da kai, iza tala alfajaru min yawmil fitri, idan alfajir ya keto a ranar fitiri, qabla an yagadu ila musalla, kafin su tafi filin idi. Kafin a tafi idi ake so a mummiƙa kowane gida, a mummiƙa musu.
Qala Malikum wa dhalika wasi'un. Ce wannan duk akwai yalwa, babu damuwa. Ka bayar da daddare, ka bayar bayan alfijir ya keto, ka bayar kafin kwana ɗaya ko biyu ko uku yadda Abdullahi dan Umar yake yi, duk wannan wasi'un. Ai kayi abu ne kafin lokacinsa. Akwai abubuwan da ba a yi su sai lokacinsu yayi, amma akwai abubuwan da za a iya su kafin lokaci. Yanzu misali kamar miƙati ne. Miƙati yana da hukunci uku. In kai niyya kafin miƙati, hukuncinsa daban. In kai niyya akan miƙati, hukuncinsa daban. In kai niyya bayan ka wuce miƙati, hukuncinsa daban. To ne fa hatsari? Bayan ka wuce miƙati. Wanne ne daidai? Kai akan miƙati. To wanda ya niyya kafin ya iso miƙati? To ayin ka riga malam masallaci sai kai nafila kafin ya zo. To wannan shi makaruhi ne a mazhaba Imam Malik, amma dai yafi in dai har ba za ka iya yi akan miƙati ba, to kai kafin miƙati. Don aƙalla dai baka shiga, tunda ba wanda ya ce in ka yi kafin miƙati ba ta yi ba, sai dai ce ka aikata makaruhi. Amma in ka haura miƙati, to a nan ne za ka ji an maka hukunci ɗayan uku. A ce ko dai ka dawo miƙati ka sake ɗauka, ko kuma ka yanka ka ci gaba ba ka dawo ba, amma wannan miƙatin da ka tsallake ba ka yi niyya akan miƙati ba, sai ka yanka. Ko kuma ka tafi wani miƙatin da ke kusa da wannan, kamar ka riga ka ware wannan amma za ka tarar da wani miƙatin, to sai ka je wancan. Qala Malikun wa zalika wasi'un insha Allah. Cin Allah ya yarda wannan dai kam ya ba akwai yalwa a cikin haka. An tu'adda qabla al-guduwi, a fitar da zakkar fidda kai kafin a yi sammako, min yawmil fitri wa ba'dahu, da ranar fitiri da kuma ba'dahu. Bai ce qabla ba, sai ce ba'dahu. Ma'ana ko an makara an sako daga idin, to ya kamata a yi zakkar, sai a samu dai ladan jinkiri da aka yi, kuma a nemi gafara Allah. Kakka ce to ai tunda dai ni na makara har an yi idi an sako, to ba sai na yi ba. A'a, duk da hakan sai ka yi. Fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Babu man la tajibu alaihi zakatul fitri, babi na 30 na ƙarshe a cikin littafin zakka, shine na 30 mai cewa wanda babu zakka da kai a kansa waye to? Haddathani Yahya an Malikin laysa ala rajuli fi abidihi fi abidi abidihi. Kaji kuma na wai ka siyo bawa, shi ma bawan ya samu kuɗi ya siyo bawa. In ka sa shi aiki, shi ma ya sa nasa bawan aiki. To wannan bawan bawan naka, in kai wa bawanka zakka ko ba za ka yi wa bawan bawanka ba. Shi kuma bawan ba zai wa bawansa shi kuma zakka ba, tunda shi kansa bawan shi akan kansa ba zai ba, sai dai a yi masa. Wala fi ajirihi, haka wanda yake maka aikin ƙodago, shi ma ba za ka yi masa fidda kai ba. Wala fi raqiqi imra'atihi, haka matarka tana da bawa, to wannan bawan ai na matarka da ita ya kamata ta yi wa abinta zakka. Zakatun illa man kana minhum yakhdimuhu. Ai su suna ganin ma wai to mutum shi zai wa matarsa ko ita za ta yi? Njuwa? Ha? Zakka fa aka ce, zakka fidda kai. To ai zakka ce, zakka ba ta aka mai hali yayi ba, ita in ba ta da hali fa tana halin sai mata zakka. Ba fa cewa aka ce ba, zakka fa aka ce ta tsakaninta da Allah, kuma sai ya mata. Da layya da zakka, mace ita za ta yi ko mijinta ne zai mata? Akwai malaman da suka ce tunda dai zakka tsakaninki da yadda in kina da kuɗi ya kai nisabi zaki zakka, to haka nan in kina da hali ke za ka wa kanki zakka da kai. Kamar yadda in kina da kuɗi ma ai ba sai kin jira mijinki ba, dama ke Allah ya ji wajabta ki yi zakka, ki sallah, ki azumi, ki haji, duk waɗannan ke za a tambaya ba mijinki ba. In ba ki da halin yi shikenan, in mijinki ya ga dama ya taimaka miki. Wasu ko malamai suka ce a'a, layya da zakka ta fidda kai Akan mai gida take, kamar nau'i ne na ciyarwa. Kamar yadda ya zama wajibi ka ci da ita, ka sha, ka mata tufafi, to haka nan ka fitar mata da zakka, kuma in kayi layya ka saka ta a ciki. Dan ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai shi yawa matarsa layya ko ya yanka musu saniya dukkaninsu. Ko kuma lokacin da ya zo yanka rago ya ce haza anni wa an ahli baiti, wannan na yanka shi da ni da iyalaina. Ko to kaga kauli rajihi shine mai gida ne ya kamata ya yi wa mace waɗannan abubuwan guda biyu, shine abin da ya fi dacewa. Illa man kana minhum ya khadimuhu, sai dai idan ita matar taka ta ce to wannan bayan ku dinga wa mijina hidima, to kaga kake more su kenan, sai kai musu. Wala budda lahu minhu, ko ba makawa su maka wannan hidimar, fatajibu alaihi, ta zama wajibi a kanka. Walaysa alaihi zakatun fi ahadin min raqiqihi kafiri, sannan babu zakka a kansa dangane ga bawansa wanda ba musulmi ba. Shi yasa ayi lokacin Sayyidina Umar ya ce a daina shigo da bayin da ba musulmi ba Madina, kasi yawa. Kuma dalilin ma da abin da Umar din ya gani ya guda, kuma shi ya faru a kansa. Mughiratu bin Shu'ba ya zo da bawa kafiri, kuma ya iya sana'o'i da yawa. Bawan ya iya gini, ya iya kafinta, ya iya dukanci, ya iya kaza, ya iya abubuwa da yawa. Sai Mugira ya lafta masa kuɗin haraji da yawa. Sai zai kawo ƙarasa wajen Sayyidina Umar. Sai Umar ya kirawo Mugira ya ce kai rage masa. Sai Mugira ya ce bawan nan fa ya fa iya abubuwa da yawa, a kuɗin da na ɗora masa ɗin nan fa shi yana samun ninkin ba ninkin haka. Sai Umar ya ce a to kai tunda kana samun ninkin ba ninkin, ai ba sai an rage maka ba. Wasu sun ce dalilin kenan da ya kashe Umar, amma gaskiya wannan ba shi ne dalili ba. Wannan kawai rumfa ce. Abin da ya sa mutumin nan ya kashe Umar, saboda shi ba ma guje ne ɗan ƙasar Farisa, ba majushe ne ɗan ƙasar Farisa. Kuma Sayyidina Umar shi ya tura bataliya aka je aka fatattaka Daular Farisa, daular Iran, aka rugurguje ta, aka kashe wutar da suka shekara dubunnai suna bauta su da iyayensu, aka kafa tauhidi a gurin. Wannan bawa ba ma guje yana jin haushin Sayyidina Umar bisa haka. Abu na ɗaya. Abu na biyu kuma, wannan abin da ya ba shi kaɗai ya ba, shiri ne. Shi ya sa bayan ya kashe Umar ya kashe kansa. Me yasa ya kashe kansa? Ai kaga da a ce wani abu Umar ya masa ya kashe Umar, ya kamata ya gaya wa duniya ai na kashe Umar saboda kaza. To amma saboda akwai wasu bayanai a bakinsa da za a iya tatsa inda an kama shi, shi yasa ya kashe sahabbai bakwai wanda suka yi yunkurin riƙe shi. Tunda da an za a shiga masallaci ga wani guri duk sai a aje wuka, a aje takobi, a waje gatari saboda sallah, Allahu akbar da gatari, ai sai ka je ka goge ka ji wa wani rauni. Duk sai a aje makamai, a kwakwance takobi da a aje, saboda an san masallaci guri ne na peace, babu hayaniya. To shi kuma sai ya yau shigan musulmi, kuma ya zo da wuri ya samu sawun gaba, kuma an gan shi da wuka mai baki biyu yana ta wasa ta. Shi yasa waɗanda suka yi mitin ɗin su uku, Ubaidullahi ɗan Umar ya je kashe su. Saboda wani sai ya ce wannan mutumin da ya kashe Umar ba da wuƙa ce mai baki biyu ba? Aka ce eh. Me kaza kaza, me kaza kaza. Ya ce to wallahi na gan shi da shi da wani da wani suna mitin, da na zo zan wuce wuƙar ta faɗo, suka ji tsoro sai wuƙar ta faɗo, sai na ganta, sai suka mai da ita. Shi yasa Ubaidullahi dan Umar yana jin wannan sai ya je tinkaro waɗancan mutum biyun ya je kashe su. Ce da su aka haɗa baki. Wataƙila shi ma da ba dan ya kashe su ba, da an kafa kwamiti na bincike ta kan waɗannan mutane guda biyun da wancan ya ba da shaida ya gansu da wannan, za a iya samo bayani. To shi yasa har yanzu ba a san waye yake tumurmura, ya yi kutungwila, ya yi maƙarƙashiya, ya yi zagon ƙasa na kashe Sayyidina Umar. So da dai shigo masallaci an tada sallah asuba da takobinsa da wuƙarsa, sai da aka fara karatu sai ya yo kan liman kuma ya sha gabansa.
Da ka san karatu ba irin nawa ba ne, ko sauro ne zo sai ka buga. In suna karatu zuciyarsu ta tafi lahira. Suna bautawa Allah da duka gaban ne. Zuciyarsu tana bautawa Allah, idansu yana bautawa Allah, kunnensu yana bautawa Allah, hancinsu yana bautawa Allah, bakinsu yana bautawa Allah. Gabbanka suna bautawa Allah da ruku'u da sujjada, bakinka yana bautawa Allah da abin da yake faɗa, zuciyarka tana bautawa Allah da abin da take tunanowa, kwakwalwarka tana tunanin lahira. Shi yasa wani sahabi ya ce ina sallah har bakin siraɗi nake zuwa, har na tafi bakin siraɗi na tada sallah, ina bin step step, gani can, gani can, gani can, har na zo bakin siraɗi. Ba kasuwa take tafiya ko wani guri ba. To ya caka Umar wuƙa so bakwai, ya yi ta cakawa, ya caka a nan, ya caka a nan, ya caka a nan, ya caka a nan. Kuma gashi da yake ba fitulu da duhu, sai aka ji ana cewa qatalanil kalb, sai ya magana. To wannan yasa masu sallah suka faɗaka, sai aka yi cakansa. Shi kuma ya dinga bi yana, tunda ba mai wuƙa, duk wanda ya yi kansa sai ya caka masa, duk wanda ya yi kansa sai ya caka masa, duk wanda ya yi kansa sai ya caka masa. Sai da ya kashe mutum bakwai a cikin masallaci. Sai kawai aka ce to ai a tara bakin ƙofa, sai aka je aka yi banga-banga a bakin ƙofa, ana masa tara-tara, ya kan wannan da wuka, ya kan wannan da wuka, ya samu wani ya cakawa, duk dai an hana shi da ya fita, ko za a kare a masallacin sai an kama shi. Kawai sai juya ya dinga bubburma ma kansa, ya ta bubburma ma kansa. To kaga exhibit din, kaga shaidar da za a gabatar a kotu, kai ne lauya ko? Ka gani? Saboda haka ya lalata hujjojin da za a gabatar a gaban alkali. Allah Abdallah, wai ya sallar tasu? Kai dai kada Allah ya kai ka irin wannan halin, Malam Abdallah. Ita sallah da yanayin da aka zo maka da shi da yanayin da ka zo da shi duk ya bambanta. Zo da haka akwai sahabin da aka sa ya karasa sallar. Ina jin ko Ubaidillah ko abin nan ne ko Abdurrahman bin Auf ne cikin sahabi Umar ya sa shi gaba cewa ya karasa sallar. Aka ci gaba da sallah. Shi kuma aka ɗauke shi ranga-ranga aka yi gida da shi, aka kira likitoci. To da ƙwararren likito ya zo ya kalli Umar, ya san wuƙan nan akwai dafi a jikinta, kuma sannan an yanka uwar hanji. Sai ce a kawo madara, sai ce a bashi. Da ya sha sai madara ta dinga fitowa ta ramukan da wuƙan nan take. Da shi yasa kawai sai ya ce ai sai dai a yi addu'a. Da lokacin iya abin da za a iya ba a wani gaggawa a ce a je a yanke can a haɗa can a yanke can a haɗa can. To shi ne. To kun ga raƙiƙ ɗin kenan, shi yasa bayi kafiran nan aka dinga fatattakarsu. Wa man lam yuslim, ma lam yuslim, mutuƙa bai musulunta ba, litijaratin kanu aw li ghairi tijaratin. Waɗannan bayan siyar da su kake, ma'ana shi ɗan kasuwan bayi ne, yana da bayi kafirai, ba zai musu zakka ba. Ko bayin nan kafirai ne amma suna masa hidima, ba za a yi musu zakka ba. To da wannan ne Imam Malik ya kawo mu ƙarshen babin kitabuz zakati tare da wato babuka guda 30. Sai muka yi sa'a ko mun zo daidai kan kitabus saumi, kuma ga azumi yana gabatowa. Ko mun zo kitabus saumi ko?